Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja, wanda ni Fatima Muhammad Mubi zan jagoranci shirin. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da zai ringa magana, da yake muku magana akan al'amuran da ya shafi matasa, kama da rayuwansu, kai da komowansu, abubuwan da ya shafe su, abubuwan da ya kamata su gyara domin mu samu ci gabawan ƙasa. Domin kun san an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kuma idan aka tarbiyyantar da matasa, to ko shakka babu al'umman nan ba ƙaramin albarka za ta yi ba. To a cikin haka ne dai shirin namu ya je ya anso baƙuncin Hajiya Malama Zainab Musa Makama, wanda matashiya ce. Malama Zainab, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Barka dai, thank you.
To, a maudu'in shirin namu dai na yau shine mai yasa waɗansu matasa ke cin mutuncin mutane a kafafen sada zumunta. To Malama Zainab, kamar maudu'in dai da kika ji an ce me yasa waɗansu mutane ke cin, waɗansu matasa dai ke cin mutuncin mutane a kafafen sada zumunta, me za ki iya cewa game da haka? Ki a tunaninki, a naki ra'ayin, menene yasa waɗansu matasa ke cin mutuncin mutane a kafafen sada zumunta?
Well, ni dai a iya sani na, matasa suna taka rawa sosai a social media. Most especially yanzu in kika duba 60% matasa, they are more active a social media.
Kaso 90 kenan.
Yes, kashi
Kaso 60, Okay, 60.
90, yawa. So kuma yawancin lokaci zaki ga yawancin abubuwan da suke yi yana affecting ɗinsu indirectly ba tare da sun sani ba. Saboda in sun san waɗansu abubuwan da suke a social media yana impacting lives ɗin waɗansu ko kuma yana iya jawo waɗansu problem, ba za su dinga yin abun da suke yi.
Watan yana kawo musu Ci gaba.
Course. Ci gaba, yana iya kawowa ci gaba.
Kuma yana kawo matsala a rayuwa.
A rayuwa. Saboda abubuwa na faruwa yanzu a social media, za ki ga matasa za su je su zauna kawai su yi ta typing abubuwan da ma da bai kamata ba, ko kuma za ki gansu suna yin abubuwan da ma bai dace ba. Kuma at times ya kamata iyaye su dinga duba duban wayoyin 'ya'yansu, suna sanin me yaro na ko 'yata take yi.
Sosai.
Saboda in suka ci gaba da barin 'ya'yansu ba tare da sun sa masu ido ba, sun yi sakaci, to at the end of the day za ki ga yaro ya koma yana yin abubuwan da zai jawo masa matsala, ya jawo wa iyayensa matsala.
Sosai sosai.
So ina ganin cewa matasa ya kamata su natsu, su san abin da suke yi when it comes to abin da za ka yi typing da kuma abin da za ka faɗa a social media.
Duba da maganar nan ma da kika yi, saboda a kwanakin da suka gabata, don kaina na zo ina kallo a waya, na ga wata musulma ta musulunta, ta shigo ta musulunta, ta zama musulma kenan, ta anshi kalmar shahada. To da ta anshi kalmar shahada, wa'in suka fito, matasa ne kuma yawancinsu, suka fito suka ringa zaginta har sai da suka sa ta ji imanin ma ya tafi, sai ta bar addinin Musulunci. Kuma ga haka zaki ga yara ɗan ƙanƙanin shekaru da daman su ba su wuci shekara 18 ba zuwa 20 da yan kai, 25 a misali, suna zagin manyansu idan suka ga sun saka abin da bai kamata ba ko kuma ra'ayinsu bai zo ɗaya ba. Tun ma ta hanyar siyasa, idan siyasan da yake shi ɗayan inda yake yi ba ra'ayinsu bai zo ɗaya ba, ana samun matsala. To me zaki iya faɗa cewa akan wannan? Wata shawara zaki ba ma matasa masu irin ɗabi'un nan?
Ni dai shawara ta shine, a rayuwa ra'ayinka ba lale bane ya zo ɗaya da na wani. Kowa yana da ra'ayin shi. Kuma don wani ya fito social media ya ɗaura abin da yake ganin cewa shi a zuciyan shi ra'ayin shi ne, bai baka incin ka fita ka zagi mutum ba.
Ko ka je comment section ɗin shi, ko kuma ka je ka ɗauko waya kai video da kasancewa it's directly to him, bai kamata ba. Sabida ire-iren waɗannan problems in yanzu suke kawo matsaloli da yanzu yake sa before you know zaki ga an yi tracking mutum, an yi arresting ɗin shi.
Sosai.
So ya kamata matasa su kula da ire-iren abubuwan da suke faɗa ko kuma suke yi a social media.
Sosai. To game da farnin za mu ƙara komawa baya, ba kya tsammanin har da shaye-shaye ke jawo wa, ko kuma waɗansu ba su san mahimmancin shi wannan kafan sada zumunta ba, ba su san amfanin shi ba? Ko kuma wani shawara zaki ba matasa masu kallon mu akan hanyar da ya kamata su yi amfani da shi da zai ci gaba da rayuwansu, ma'ana ya ba su ingancin rayuwa ba tare da sun musguna ma wani ba da kalmominsu?
Ba tare da jan lokaci ba, akwai hanyoyin da zaka
Aiki ja ma lokacin, saboda muna son matasa su ji mu sosai saboda su amfana, domin da yawa ba su san ma amfanin shi wayan ba, kafan sada zumuntan ma dai.
Yanzu kamar yadda muka yanzu, like yanzu we are in the 21st century.
Sosai.
So yanzu duk abubuwan da zaki, most of it is on waya, social media, technology.
Sosai.
So wannan technology in ni abin da zan faɗa matasa, su yi amfani da wayan nan ta improving rayuwansu, ta improving rayuwar waɗanda suke kallon su. Ba wai ka yi amfani da waya kana social media ka amfani da shi wurin bata rayuwanka ba. Kuma kamar yadda muka yi magana, shi yanzu shaye-shaye yanzu ya zamanto kamar ruwan dare.
Sosai.
Matasa da dama, maza da mata gaba ɗaya yanzu they are into drugs, kuma yana affecting rayuwan yara.
Ba matan ba ma mata,
Yanzu zaki mamaki, ki je wuri sai ki ga yaro, just an upcoming boy or a girl, 13 14 years, suna shaye-shaye. Yaron ma da ma bai isa ma ya tsaya ya faɗa maka magana ba, zai faɗa maka because yana ganin abubuwan da bai kamata ba, yana yin abubuwan da bai kamata ba. So duk wani abin da zai ga kama ai daidai ne a gare shi.
Sosai.
So ni advice ina ga matasa shine su kula, ya kamata su yi amfani da daman da Allah ya ba su na ganin cewa they are still young as youth, su yi ƙoƙari su impacting rayuwansu in a positive way da zai taimaka musu kuma ya taimaka wa al'umma gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Saboda yanzu kamar yadda ake faɗi, ka haifi yaro, ba kai kaɗai ka haifa ma kanka ba.
Ba haka ne.
Yaro is for all humanity.
Haka ne.
Yana iya kasancewa yaro ba ma kai zaka amfana da shi ba, zaka amfana da shi actually as kai ka haife shi, amma mutane da ke waje sai sun fi amfana da shi.
zaka sai sun fi amfana da shi domin ba Ma lallai ka kai har tsawon ran haka.
Haka ne. So ya kamata mutane su kula, su yi amfani da daman da Allah ya ba su as youth.
Sosai. To wata hanya ya kamata matasa su bi don gani sun tsallake irin al'amarin nan? Ma'ana, me ya kamata su yi da wayoyinsu?
Yanzu akwai abubuwa da dama da za ka iya yi a waya. Ya kamata kana matasa, being a girl ko matashiya, ya kamata kina da waya kuma akwai ɗan knowledge ɗin nan, ka ɗau wayanka ka dinga yin research, saboda ba za ka zamanto perfect a rana ɗaya ba.
Matashi.
Dole sai kana bincike, kana duba, okay, waɗanda suka kai matsayin da suka kai a rayuwa yau, wani irin rawa suka taka a al'umma tun daga farko har wannan stage da suka tsinto kansu a rayuwa.
Haka ne, a hankali. tun daga farko har
To ke a yaro ko a yarinya, a yaro, me za ka yi? Wani irin abu ne za ka yi? Social media, ga YouTube yanzu. Ok, ina so in yi abu kaza, ko sana'a, za ka iya koyan sana'a a social media. In kina so ki fara girke-girke ne, all these small chops, as a girl, za ki iya zuwa YouTube, ya zan fara, me nake buƙata? Kin ga daga nan social networking kenan gaba ɗaya ya taimaka miki. Kana yaro, ya za ka yi, wani irin abu za ka yi? There is so many things as a youth that you can do. Ba lale sai ka je makaranta ba ma yanzu. Da wayanka, kana cikin ɗaki da wayanka, in ka ba ma kanka, let's say 4 hours, ka cire 4 hours ko 5 hours in a day, okay, ina so in yi abu kaza, ko kwamfuta ne, graphic designing da ake yanzu, abubuwa da dama.
Tunda makarantar na da muhimmanci. Sosai.
Akwai abubuwa da dama yanzu da maza da mata za su iya ba tare da sun fita gida ba.
Sosai. To ita kuma gwamnati fa? Saboda kin ga al'amarin nan, idan za a duba aka ce matashi a misali ya fito kafan sada zumunta ya ci mutuncin mutum, ko wanda ya girma ko wanda bai girma ba, abin zai wani magana ɗaya za ka faɗa zai sa shi ya ji rayuwar shi kamar ta ruguje, ya je ya ta tunani, wani har ya shiga damuwa akan maganan nan guda ɗaya da ka faɗa, da mutum ya faɗa maka. To wata shawara zaki ba ma gwamnati, hanyar da ya kamata ta bi don kallon al'amuran nan da ceto jama'a tsakankanin junansu?
Well, yanzu gaskiya gwamnati ana buƙatan su tashi tsaye su taimaka wa al'umma, musamman matasa, because kamar yadda ake faɗi, muka taso muna ji, we are the future of tomorrow, youth. Saboda duk abin da aka yi sakaci ba a taimaka ma youth ba, zai iya zama problem ma al'umma gaba ɗaya.
Sosai, babban matsala kam.
Zai zama matsala ma ba ma ga waɗanda suke ƙasa ba, har waɗanda suke sama. Yanzu in kika kula, kaman maganan da muka yi na baya akan shaye-shaye, yanzu yara gaba ɗaya yanzu sun koma sun ɗauko shaye-shaye ya zamanto abin da suka ba ma kansu muhimmanci a kai. Ma'ana yanzu yaro bai ma ɗaukan cewa ai shaye-shaye ya zama wani problem. Yanzu in yayi shaye-shayen nan, zai iya aikata komai.
Ba a cikin hayyacin shi ba, kamar wanda ya kashe baban shi a
Ba a cikin hayyacin shi ba. Zai iya kashe baban shi ko ya kashe dan uwan shi, ko kuma ya koma ma ya assaulting wani, physical assault that can lead kiga ya shiga problem. So su ma kin ga gwamnati ba su tsira ba kenan.
Sosai.
So ya kamata government su yi empowering youth. In suka yi empowering youth, in Allah ya yarda zaki ga komai din zai zo da sauƙi.
Zai ragu.
Zai ragu.
Da kika yi magana.
Crimes da ake samu zai ragu, because youth, ba zai yiwu a ce as youth kuna nan gwamnati ba su tallafa masa ba.
Sosai sosai.
Suna buƙatan tallafi daga wurin gwamnati.
Okay. Kafin mu dawo kan mu tsallake maganar shaye-shaye, amma kuma na ji kin yi magana biyu da ya jawo hankali na. Na farko da kika ce youth empowerment, kika yi maganar shaye-shaye, kuma zancen gwamnati ta taso ta ba ma matasa ƙwarin gwiwa wurin ƙananan sana'o'i. Su kuma matasan da suke zaune suke jiran gwamnati ta ba su aiki, kamar yanzu nan kin ga da yawa an gama makaranta. Da yawa yanzu muna da waɗanda suka gama makaranta, waɗansu sun karanta fannin kamara, waɗansu fannin asibiti, waɗansu fannin da dama dai, ga su nan daban-daban. To kuma duka suna jira gwamnati ta ɗauki nauyinsu. To wata shawara zaki ba matasa da gwamnati ba ta ɗauka ba kuma sun koma gida sun kwanta?
Kamar yadda na faɗi da farko, akwai abubuwan da ya kamata ma kai as youth za ka yi yunƙurin yi wa kanka ba tare da gwamnati ba. Kin san duk abin da ka fito kana yi yau, in ka zo yau ka yi bidiyo kaza, abubuwan da kake yi, kamar yadda na faɗi yanzu nan, ba sai ka fita bane za ka iya koyo abu. Kana cikin ɗakin ka ma za ka koyi abu, in dan har kana da ra'ayin koyo abin da kake tunanin zai taimake ka a rayuwa.
Sosai.
Yanzu kamar yadda na faɗi miki, yanzu akwai graphic, akwai aiki da dama. In ka zo ka natsu ka taimaka ma kanka by learning, gwamnati ba lalai ba ne su yi reach out to you, amma akwai waɗanda suke private sectors da in suka ga, okay, wannan yana abu kaza, bari mu kira shi, bari mu taimaka mishi.
Kuma gashi ya ƙware akan al'amari.
Kuma ya ƙware akai. So yanzu nan daga nan ne zaki ga in kana yi, sai waɗanda suke baya, yara kenan, a matsayin da kake kai, inda Allah ya kai ka, sai ka zo ka dinga jawo mutane kusa da kai, haka koya musu. Sannan kuma yanzu ba lalai ba ne sai ka yi nisa a abin da kake yi sai an san da kai. Ka ci gaba da yi, gradually za ka zamanto perfect a abin da kake yi.
Sosai.
Kuma matasa gaskiya they are, zan ce, lazy.
Na yanzu nan ba kamar
Matasan yanzu are lazy. Kowa yana so ya samu kuɗi. Kowa kuɗi yake so.
Kwaɗayi abu.
Kwaɗayi ya yi yawa. Maybe ka ga wannan da abu kaza, kai ma kana so ka yi.
Kai ma kana son ka yi.
Baka san to ta yaya kai wannan level ɗin ba. Definitely Ya yi wani irin abu ne, is it legal or illegal abu ne yayi ya samu wannan abun da yake. Amma yanzu mutane kawai so suke su yi kuɗi daga sama, kuma it's not like that. Matasa, dole ku san cewa a rayuwa sai an faro abu daga ƙasa ake kaiwa sama.
Hakan.
So just kana tunanin cewa gwamnati sai sun taso su taimaka a baka aiki, akwai graduates da yawa. Yanzu ba a samun aiki very easily a ƙasarmu yanzu.
Sosai.
Ba ma ƙasarmu ba kaɗai, yanzu karatu ko ina ne We are much.
Saboda ƙara yawa muke yi.
So ka zauna kana jiran aiki daga gwamnati is not going to be helpful.
Sosai. Ko da ka karanta, a misali, ba abin da ka karanta ba ne ka samu dama a wani guri kuma ka iya aikin.
Ka samu dama. Yanzu kin ga kamar yanzu a halin da muka tsinci kanmu a rayuwa, abin da ka karanta ba ma lalai ba ne inda za ka yi aiki field ɗin ba ne.
Sosai sosai sosai.
Babu, kawai ka nema abin da za ka taimaka ma kanka, saboda zaman banzan nan ma bai da amfani.
Ba shi da amfani.
Ba shi da amfani ko kaɗan.
Shi ke kawo mugun tunani da kika yi ma maganan zaman banza da kuma da kuma Matasa masu jira ko kuma su ga wani na da abu kaza, ba su san ta wani hanya ya bi Ya samu.
Zaman banza bai da amfani gaskiya. ba su san ta wani hanya ya samu ba.
To sai kuma ya jawo hankali na ga matasan nan da zaki gansu a kafafen sada zumunta, suna kafafen sada zumunta su saka suna siyar da kaya, alhalin ba siyarwa suke yi ba. Idan suka zo suka maka magana, suka yi cinikayya da kai, ka ba su kuɗi, sai su gudu da shi. Ko kuma masu zuwa su ɗauki katinka, ko kuma masu ma mutane wayo, waɗanda tun ma tsofaffi waɗanda ba su san menene duniya ke ciki ba, su musu wayo, su anshi katinsu, su zare musu kuɗi. Me za ki iya cewa ma irin waɗannan matasa, irin wanda ake musu kirari da 'yan Yahoo?
Yanzu gaskiya wannan al'amarin ya zama ruwan dare.
Sosai, saboda haka
Saboda ko ni yanzu na taɓa samun experience irin wannan.
To kada ki ce mun tare numfashinki, lokaci na ta hararen mu. A wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, muna fatan kuna bibiye da mu kuma ba ku motsa gaban akwatunan talabijin ɗinku ba. Daidai na wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan ba ku motsa ba kuma kuna jin daɗin shirin. Malama Zainab, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Muna cikin magana kafin agogonmu ya harare mu, muka je hutun ɗan takaitaccen lokaci, a yayin da kike mana bayani akan masu matasa da ake musu kirari da Yahoo, 'yan Yahoo.
Yanzu Yahoo ko kuma a ce cyber crimes ya zamanto ruwan dare yanzu.
Sosai.
Kamar ni na taɓa samun experience gaskiya. Na ɗayan na yi sa'a, na ɗayan kuma na iya rashin sa'a gaskiya.
Baki Subhanallah.
So lokacin ban sani ba, ina zaune wani ya kira ni ya ce min in ba da details. I think ya kwana 2 gaskiya kafin na zo na dan fara ganin cewa in aka kira ka. So ko da ya kira ni ya ce min ga abubuwan da yake buƙata, na ce mishi okay, ce ya kamata in sauri kafin a kwashe min kuɗi. Kuma as a student then, ina ganin dan kuɗin da nake ajiye shi a account ina nake manage, aka kwashe, ya zan?
Ya zaki?
Na ce mishi dan Allah ka taimaka min fa. Na tura mishi komai. Kawai sai na ga Shikenan, kuɗi Na fita nake ma friends ina magana, na ce suka ce wallahi Yahoo boys ne.
Shikenan, ba komai. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi Sun yi blocking.
Ko da muka zo muka dinga kiran namban da aka kira da shi, namban ya blocking ina.
Inna lillahi.
Na ce wow. I was mute, na yi shiru, na ce to yau kan na ga ta kaina.
Kin ga jarabawa ta sauko a gari.
Na ta faɗa mutane cewa ku kiyaye, ku kiyaye. Kuma wallahi ina da yaƙinin wanda ya kira ni is a youth like me, saboda muryar shi daga baya ne na yi realizing. Na ce amma babu komai. So kin ga ire-iren waɗannan abubuwa.
Na biyu kuma da kika ce, kafin ki mu je ga shawara, na biyu da kika ce an ƙara yi miki.
Na biyun kuma social media na ga abu ya min kyau. And I reach out to her, na ce mata ka ina son wannan abu, nawa ne?
Ina ne location ɗinki? Ta ce min location ɗinta Lagos ne. Na ce mata, "Okay, nawa ne?" Ta ce ai abin kaza. Na ce, "Okay to." Ta ce amma kafin nan sai na hada hada kuɗin waybill. Na ce mata, "No problem." Na tura mata kuɗi, muka yi magana lafiya lau ranar. Ta ce za ta saka min kayana in 3 working days zan ga kaya. Na ce, "Okay." Kwana ɗaya, biyu, uku dai ya kai har kwanaki suka ja har sati ɗaya.
Kika ga shiru.
Sai na kira ta, sai bata ɗauka ba. Sai na yi mata text, sai ta tura, sai ta responded, ta ce min za ta kira ni. Na ce mata, "Okay, no problem, saboda ina buƙatan abin nan this weekend." Ta ce min ba komai. Tun muna magana, muna magana da daɗi, daga baya sai ta blocking ina.
Subhanallahi.
So she blocked me a duka social media platforms ɗinta, ta blocking number na. I couldn't reach out to her. Sai ni kuma akwai then wata wanda ta ake reporting kaman social media handle ɗin mutane masu kyauta. Sai na tura mata message, na gaya mata cewa na tura mata chat mu da everything. Na ce ga kuɗin da na bata, ga abin da na ce zan siya. Sai ta ce ai scammer ce.
Subhanallahi.
Tana posting abubuwan da ba ma siyarwa take ba, tana karɓan kuɗi saboda ana ta reporting ɗinta. Sai na ce, to ana ta reporting, Me kuka yi akai?
To me yasa?
It can continue, an samu victims, then that means I'm not the only victims. Ya kamata ku, tun da yanzu aikin ku ne, you are an influencer na irin waɗannan abubuwan, me kuke ganin za ku yi don ku taimaka ma waɗansu na baya kada su faɗa wannan irin Wannan al'amarin.
irin al'amarin?
Sai ta ce eh, they are working on it. Na ce ya kamata ku yi abu a kai. Kun gani na iya reporting ɗinta, amma ku akwai waɗanda killa ba su samu damar reporting
ba ma su san yadda za a yi su kai karan ba.
Kai karanta ba. So kin ga ya kamata mutane su kula da irin abubuwan da suke yi a social media.
Sosai.
Don kana tunanin cewa ai social media ne, mutum bai san ka ba, ka cuce shi ka tafi.
Shikenan.
Kana iya cutar nan wani, he will reach out to you.
Sosai, wani ma ba zai baka ba. Shi yasa zaki ga matasa da dama, zaki ga wani akan titi haka kawai ya haukace.
Ba ma ta wannan ɓangaren ba, wani ba zai baka ba sai ya yi fishing ɗinka out. Akwai hanyoyi ai. Yanzu matasa za ki ga su fito su zagi waɗanda suka kai matsayin Ba ma iyaye ba, kakanninsu.
iyayensu.
Ka fito ka ce ai an ci kuɗin, an yi kaza. So kin ga ire-iren waɗannan abubuwa, wani zai ga kaman ka mishi ƙazafi, kuma ba zai baka ba.
Sosai, tunda baka da hujja.
Baka da hujja, saboda duk wani abin da zaka yi kasance kana da hujja. Baka da hujja kuma shi killa bai ma san an yi hakan ba. Wani yana da haƙuri, wani kuma bai da haƙuri.
Ba shi da haƙuri.
Wani zai ƙyale ka, amma kuma
Wani ba zai
ba zai ƙyale ka ba. So ya kamata mutane su kula.
Sosai.
Duk wani abin da kake so kai a rayuwa, take it easy, ka bi abu a in a normal procedure, ka yi aiki, ka kai karatu. In ma baka samu ilimin ba, ka yi aiki. Akwai sana'o'i yanzu da ake yi, ba sai ka samo jari mai yawa ba. Akwai jari kaɗan, yan uwa ko kuma abokan arziki ko kuma makota, wanda dai ya ga cewa kana da potential, kana da jajircewa.
Idan ma ka sa rai, zaka ga Allah ya buɗo ma.
Allah ya buɗe maka hanya. In ya ga kana da jajircewa, zai so ya taimake ka.
Sosai.
Amma in aka ga cewa kai ai mai son zaman banza ne kawai, so kake kai kuɗi daga sama, ta ina? Ba a kuɗi daga sama, sai an biyo hanyoyin da zai taimaka maka ka yi sana'a ko kuma kai karatu.
Ba zai yiwu ba Sosai. To kuma maganan Yahoo ɗin da har ila yau, su ita gwamnati, ba kya tsammani ya kamata a ce ai ba tafi ƙarfin gwamnati ba, kuma a tunanina babu yanda za a yi a ce gwamnati ba za ta san da su ba. To ba kya tunani ita gwamnati ya kamata a ce ta je irin waɗannan masu ɗabi'un nan, ta je ta tattaro su? Saboda ai a tunanina masu ƙwaƙwalwa ne. Idan har mutum zai iya yin wannan, to duk yanda aka yi yana da ƙwaƙwalwa, yana da ilimi, yana da wayo. To ya kamata a tunanina, ba kya ganin gwamnati ya kamata a ce ta tattaro su, ta je idan za a buɗe musu makaranta ne, da wannan baiwan da suke da shi za su iya taimakon ƙasa, da za a bar su a yashe su ci gaba da cutar da mutane?
To kin ga gwamnati ɗin, kamar yadda muke faɗa, su ma suna da contribution ɗinsu.
Sosai.
In aka kama waɗanda suke Yahoo, irin masu crime ɗin nan, ya kamata ya yi a tambaye su ta wani hanya, ta ya suka fara, how did they get there, Me suka yi, me suke buƙata, a tambaye su. Yawancinsu damuwa ne, rashi da kuma laziness. Saboda ni a tunanina, ka don ka cuce wani is not a good thing. Ba abin da ya kamata ka ce wai saboda ka rasa abin da za ka yi bane shi yasa ka cutar wani.
Shi yasa za ka cutar da wani.
Wannan ba hujja bane. Tunda kana da wannan baiwan, ka iya operating system, gwamnati abin da ya kamata su yi, irin waɗanda aka kama innan, ya kamata su buɗe musu institute, kuma ya kasance cewa okay, ga abin da suke so su yi ta inda al'umma gaba ɗaya ƙasan za ta amfana. Sai a ba su wani ɓangare, a buɗe musu kamar organization ɗinsu, gwamnati za ta ringa biyan su, amma ga aikin da za su ma gwamnati. Kin ga daga nan an ba su aiki kuma ana amfani da su, ba wai amfani da su in a way ana using ɗinsu ba. Despite a bar su su ci gaba da cutar da al'umma, ya fi a ɗauko su, a jawo su jiki, a ba su aiki, ana biyan su kuma suna wa gwamnati aiki.
Haka ne.
Saboda ƙasashen Turawa haka suke, in suka kama su suna amfani da su ne ta inda za su gano more of irin underground crimes ɗin nan da ake.
Shi yasa da yawa zaki ga ana kama su kuma ƙara yawa suke yi. Kuma abun mamaki shine zaka ga ɗan shekara daga shekara 17 zuwa, idan ma an yi tsanani, 24, 24, ma'ana da 'yan ƙanƙanin shekaru kenan sosai. To, wace shawara kuma zaki ba wa iyaye? Domin iyaye, ina ganin iyaye da malamai, domin su ne masu ba da tarbiyya, da iyaye da malamai, wace shawara zaki ba su, hanyoyin da ya kamata ke a matsayinki na matashiya kike gani ya kamata su bi domin su duba al'amarin nan, su taka rawan da ya dace don rage irin faruwan haka?
To, ni shawarar da zan ba ma iyaye shine duk abin da kuke ‘ya'yanku suke yi, ku sa ido a kai. Saboda yanzu iyaye suna sakaci. Suna ƙoƙari, amma kuma iyaye ya kamata, akwai abubuwa da dama da yanzu iyaye da yawa ba su ma san 'ya'yansu suna Yahoo ba.
Sai da su kawo kuɗi su ba su.
Yahoo ɗin ma Yahoo ɗin ma yanzu ba wai wanda maybe a ce talaka ba ne ba, a'a, yanzu har yaran masu ƙasa suna yi. Kuma akwai iyayen da suka san 'ya'yansu suna yi amma ba su damu ba, because yanzu yaro zai zo ya ɗauko kuɗi ya ba wa mahaifiyarsa ko ya ba wa mahaifinsa, su ji daɗi, ai ɗana na da kuɗi. ɗana ya yi kaza.
Kuma ba su san ta Ya
Ba su san ta 'ya'yan suka samu kuɗi. Kuma ya kamata iyayen su sa ido, su in kana mahaifi ko mahaifiya, ɗinka ya zo ya baka abu, ya aka yi ka samu? Wani sana'a kai? Daga nan sai ka sa waɗannan ido, ka dinga bibiyansa ba tare da ya sani ba. In ka gano abin da yake yi, in ma don ka ɗau yaron ka ba wa hukuma, ba kai laifi ba.
Ba laifi ba ne sosai.
Me yasa? Saboda kana so ka taimaka wa yaron, kana so ka ceto rayuwar shi faɗawa, kar ya faɗa halaka. Malamai kuma su ma suna playing babban role a taimakawa, saboda yanzu yara ba ma sa koyo abu a gida, a makaranta ne. Daga fellow colleagues ɗinsu, fellow 'Yan ajinsu.
'yan ajinsu.
Saboda yanzu za ki ga ai yaro, kamar yadda na ce, sa ido da kuma yan kwaɗayi. Yara kowa yana so ya kai wani matsayi. Yanzu ka ga mate ɗinka na yin abu kaza, sai ka ce, "To wani, ya ake?" To ni ma ka koya min mana.
Ta ya aka
Daga nan malamai ya kamata su dinga sa ido, iyaye ku dinga sa ido.
Idan aka tsinci irin mai ɗabi'an nan a cikin aji, kina ganin ya kamata a cire shi?
Cire shi.
Eh, sosai, saboda sauran
Kar ya influencing ɗinsu, haka ne.
Sosai sosai. To su kuma fa da ƙarshe yaran, wata shawara zaki ba wa matasa masu irin wannan ɗabi'an da su dina, da kuma abokanansu su guji irin ƙulla abokantaka da irin waɗannan masu irin ɗabi'un nan?
Gaskiya ni abin da zan ba wa youth shawara shine, da ka ga cewa waɗanda kake mu'amala da su, kake zama kana rayuwa da su, ba waɗanda za su yi impacting positiveness a rayuwanka ba ne, ya kamata ka guje su. Ka ba su shawara su ma su daina. In ba su daina ba, yanzu ka yi reporting ɗinsu, ka ce ka yi threatening ma mutum ma, in ma directly ka ce, "To ni fa zan yi reporting ɗinka."
Ba kya tunanin za a iya kashe shi?
In baka yi wani abu ba. A'a.
Kin san yanzu nan yaran yanzu Ba imani, ba tausayi, ba kunya ko babu.
Ko da ke gaskiya yanzu abin ya koma yaran yanzu ba su tsoro. Ba masu da tsoro. Gaskiya ba masu da tsoro, gani suke kawai they can do anything.
Ai saboda a tunanina kamar ƙwallafa ran akan abin duniya ne.
Eh to, gaskiya ya kamata dai mutane su kiyaye waɗanda suke rayuwa da su.
Sosai.
Sabida waɗanda kake rayuwa da su kan
Suna iya ɓata maka.
Za su iya ɓata maka rayuwa. Sabida yanzu yau ka zauna da mutum ya yi abu kaza, ka yi magana, in kai baka jawo ra'ayinsa ba, shi zai jawo ra'ayinka.
Sosai.
To the most important thing, da kaga mutum yana rayuwan da ba za ka iya yi ba, to ka rabu da shi.
Ko kuma ka gaya ma iyayen shi ba tare da
Ko ka gaya ma iyayen shi ko hukuma ba tare da ya sani ba.
Ko ba tare da ya sani ba. Sosai, haka ne. To su kuma masu ɗabi'an fa, saboda na ga kin ba da shawara akan yara ne masu abokantaka da irin matasa masu abokantaka da ga masu irin ɗabi'un nan, su kuma masu yin ɗabi'an fa, wata shawara zaki ba su?
Su masu yin wannan ɗabi'an, gaskiya kawai masu bari.
Sosai.
Saboda ba abu ne mai ɗaurewa ba. Ba abu ne da zai kuma taimaka ma rayuwarsu ba, illa dai ya ɓata musu rayuwa.
Sosai.
So ya kamata duk abin da ka san cewa ba abu ne mai kyau ba, abu ne da zai taimaka maka ya taimaka wa al'umma ba, ka bari.
Sosai. To mun gode. Masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin shirin nan kuma kuna bibiye da mu. Mai yana ilmantar da ku kamar yadda muke so. To a daidai wannan gaba za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakaci mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan kuna gaban akwatunan talabijin ɗinku kuma kuna jin daɗin shirin namu. Malama Zainab, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
To watan dai ainihi a duka zagayen cikin shirin Dandalin Matasa babu zagayen da na fi ƙauna kamar wannan. Ba wai ina nufin zagayen farko da na biyu ba su ma amfani ba ne, suna ma amfani saboda ni ma matuƙa yana ilmantar da ni kuma ina koyan sababbin abubuwa. To amma zagaye na ƙarshe za mu tambaye ki al'amuran da ya shafi rayuwanki da abin da kika iya da wanda baki iya ba, saboda kin san matasan ƙasan nan muna da bambance-bambancen ra'ayoyi da yanayin tunani da kuma yanayin rayuwa. So to hikiman wannan zagayen shine saboda mu koyi al'amuran juna sannan kuma mu nishaɗantar da juna baki ɗaya. To Malama Zainab, tambaya na farko shine wani kala kika fi so?
Gaskiya ni ina son baki.
Sosai.
Ina son kuma pink. Kowa ya san cewa is a baby, is a women color.
Eh, sosai.
Ina son both colors nan.
To na biyu kuma, kina da saurayi?
Those are my Well, ina da saurayi.
To shi kaɗai ne? Babu wani bayan shi, shi kaɗai ne?
Eh to, kin san cewa as a single lady, baki aure ba, dama the door is open. Amma I'm not single gaskiya.
To shi kenan. To tambaya na gaba kuma shine, kin iya girki?
Gaskiya I love cooking, it's a hobby.
Sosai kun To wani abinci ka fi iyawa?
Ina bala'in son girki. Eh to, kamar ni yanzu kin ga ba wai na zauna ba ne, ina dan yin catering classes ɗin nan na koyo, dan ni Ba na son zama ba tare da yin wani abu ba.
Wani abu ba.
So na koyi irin su pastries, girki haka dai, kuma ba na zama ba tare da na yi researching ko kuma in je on YouTube in koyo sabbin abubuwa ba.
sabbin To wani abu kike sha'awan yi, kina son yin abun amma kuma yana baki wahalan yi?
Ni kam gaskiya, kin ga abin da ake amfani da wake, moi moi.
Wai dai alale dai.
Shi ne kaɗai abin da zan ce ba ma na son yi. Ba na so saboda baya kyau, ko dan na sa ma raina ne baya kyau, so ba ma na yunƙurin yin shi gaskiya.
Yin alale. To in Allah ya baki miji mai son cin alale fa?
To maybe za mu je private class kenan a
A'a, to ko kuma shi ya koyo.
Sai kuma shi ya koyo ya ringa buɗa.
A'a, to haka ne. To bayan da ba ɓangaren abinci ba, da ɓangaren rayuwa ga baki ɗaya, abin da kike son yi, kike sha'awan yi amma biki iya ba har yanzu?
To gaskiya akwai abubuwa da dama. Kin san mutum kullum koyo abu yake yi, kuma kullum muna tare da mutane, muna ganin yadda mutane ke rayuwa, mu ma muna son mu koyo wasu abubuwa da za su taimaka mana.
Haka ne. Sosai, haka ne.
To gaskiya ni mafi akasarin time zaki ga na samu matsala irin na magana da mutane.
Okay. Haɗuwa da sabbin mutane.
Haɗuwa Sabbin mutane yana bani wahala absorbing ɗin shi, so it takes me time Yes, kafin in saba da mutane.
Na gane. kafin ki saba da mutane idan kika je wuri.
Haka ne.
To abin da kuma kike son yi sosai, kina sha'awan yin abu kuma kin iya, in kina yi yana baki farin ciki sosai, menene wannan?
Gaskiya taimakawa mutane.
Sosai.
Kaman yara, mata, most especially mata, don ina ganin cewa ya kamata a taimaka ma mata.
ƙanana. Sosai.
Mata na buƙatan taimako sosai, sannan kuma yara. So in na ga ina taimakawa mutane, yana bani farin ciki da nishaɗi a zuciya na.
Farin ciki. Na gane sosai. To tsakanin me kika, bayan kuma abubuwan da kika fi so, bayan dafa abinci, menene kika fi son yi bayan abin da ke baki sha'awa, a turance hobby kenan?
Gaskiya karatu.
Karatu, kina son karatu.
Saboda field ɗin da nake studying a rayuwana ba abu ne da za ka yi karatu ka bari ba. Kullum ina researching, ina karatu.
Dole.
Yanzu in ba wai ina fira da yan uwana ba ne ko kuma I'm on call ko wani abu, to it's either ina karatu ko kuma I'm on my system. So ina kan system ina, sometimes zan ga abu zan ci, ko kuma ina social media na ga wani ya faɗi abin da ban gane ba, before you know zan ɗauko system ina in duba, ko wayata ko kuma dictionary in duba, ina son in san menene wannan abu.
Gane ba, za ki je ki bincike. To shi bayan da haka, rawa da waƙa, abubuwa biyu nawa ne kika fi iyawa?
Eh, to gaskiya ni ina son waƙa fiye da Rawa ba abin da zan ba iya yi bane gaskiya.
sosai. Ki iya. To waƙan yanzu nan muna son ki rera ma masu kallon waƙan da kika fi son yi, da in kina kika ji shi ko a ina ne zaki iya girgiza kai, tunda dai ba ma'abociyar rawa bace malamin.
Gaskiya ni ba ma'abociyar rawa bace, amma kuma in na ji waƙa, duk yanda na ji waƙa za ki ga na fara kaɗo kaina ko kuma ƙafafuwa, one way or the other jikina za ki ga yana amsa.
girgiza kai.
So gaskiya ban sani, ban iya waƙa ba dai ina ji.
Waƙa ko guda ɗaya babu wanda kika iya, wanda kike so? Ai Malama Zainab, a cikin waƙoƙin da kike so dole ko da layi ɗaya ne ya kamata a ce kin iya. To shi muke son ki rera ma masu kallon mu.
Wannan kan kin haɗa ni da assignment.
A'a, ba wata assignment, muna jiran ki ko nan da awa ɗaya zaki ɗauka.
Ni ko wani waƙa ba? Eh, to gaskiya
Ki yi mana ba amma kina son in buga, in ma kina son in buga miki kiɗa, sai mu kira masu kalangu yanzu.
Malama Fatima, kin haɗa
In kuma ba ma na gargajiya ba ne, ni yanzu nan sai in kunna miki sauti.
Gaskiya wannan kan mai wahala ne. Amma dai zan ce akwai wani waƙa dai da a TikTok ma na ma ji shi. Kuma na so waƙa har na koma na yi downloading waƙa. Na ce kai, waƙa da ta yi mini daɗi. Har yanzu wanda dai ban ma san wanda ya wakan ba. Because social songs ne. Zan iya tuna wakan nan ko? Kin ga ƙwaƙwalwa na zafi yanzu na ma kasa gane.
Ai ko ki tuna, za mu Za muna jiran ki, muka ce ko awa ɗaya za ki ɗauka, za mu jira ki.
Ya ne ma wakan yake?
Ki tuna dai.
Manta. Anya ba za ki mu wata question ba kuwa?
Ki tuna. A'a, ai ba za mu tsallaka wannan tambayar ba, muna nan.
To Maga? Kin ga abin ya gudu.
A'a fa, ya ki tuna fa, Malama Zainab, a tuna.
Muga, muga. Wash.
Muna jira. Ai mun kam ko eh Muna jira in ma ya ɗauko filo ne yanzu, sai in sa a ɗauko mana filo.
Ana cikin harkar zafi kenan. Wani waƙa ne ma? Kin ga abin ya gudu.
Ko dai guda ɗaya ne.
Waka dai, waƙan Naziru, Labari Na. Shi ma dai haka dai ina ji.
Allah sarki,
Labari na, labari na, haka dai.
To dai mun dai ga Malama Zainab, mun miki haƙuri.
Gaskiya. To, na gode.
Amma dai sai kin yi belin kanki gaskiya. Yanzu na dai muna son, okay, zaki belin kanki ne?
To Yanzu ya zan yi belin kaina?
To yau bara. Belin kanki shine ba za ki tashi daga nan ba sai kin koya ma matasanmu masu kallon mu wani abu da zai amfane su. Da su ma idan suka tuna Malaman Zainab ta taɓa zuwa shirin Dandalin Matasa kuma ta koya mana wani abu kuma ya amfane mu. Ko ma menene wannan, ko gaya musu yadda ake dafa wani abu ne, ko menene.
To gaskiya akwai abubuwa da dama. Akwai abubuwa da dama. Kuma ni ina son in faɗa wa mutane cewa ku su amfani da time ɗinsu.
Sosai.
Time ɗin nan da ake gani is very precious.
Sosai.
Ya kasance dukkanin lokacinka da zai wuce ko lokacinki da zai wuce, kin yi amfani da shi yanda ya kamata. Lokaci baya jiran mutane.
Sosai, haka ne.
Time waits for nobody.
Haka ne.
So da farko dai ni, kamar ni in zan ce daily routine ina, firstly dama addu'a, sallah.
Sosai, sallah.
Kai sallah, kai addu'a, sannan kuma Azkar ɗinka kai wasa da shi, kuma kai ƙoƙari ka sa addu'a ya zamanto daily activity ɗinka na rayuwa, duk abin da za ka yi.
Azkar.
Saboda wani sa'i ba muke tafa kaɗai ba haka.
Wallahi haka ne, wani lokaci addu'an kake kare ka.
Addu'an kake Kare ka a abubuwa da dama. Addu'an kake kare ka.
Haka ne sosai.
So zan ce in kana ganin cewa ba za ka yi karatu ba, ni dai kullum ina magana dai akan sana'a.
Sosai.
Kullum. So akwai abubuwan da za ka iya yi, kaman bari dai in ce wa mata, wannan I'm directing it to mata, kamar irin su small chops ɗin nan, ni ina yin su pastries haka, most especially samosa and spring rolls. Ki ɗauko abubuwan ki dai da kika ingredients, ya kasance akwai ingredient available with a little money, za ka iya ka faɗa mutane, okay, advertise yourself, okay, ni fa ina abu kaza, ina so kai trying ɗin shi.
Sosai. To ko za ki koya wa masu kallon mu tsakanin samosa da spring rolls, wanne ne yafi sauƙin yi?
Eh, duka suna da kusan method ɗaya.
To wanne ne za ki gaya wa masu kallon mu? Za ki ga akwai maza da suke kallon mu, su ma za su koya, za su iya yi wa iyayensu mata don su burge su, su sa su farin ciki, ko ƙannensu, ko ma matansu, matasa masu mata.
Okay, so da farko dai, for the spring rolls, spring roll and samosa suna da method ɗaya ne. In ka ɗauko fulawan ka, zaka siyo fulawa, wasu suna sa baking powder, wasu ba sawa, is an optional procedure. Ka ɗauko fulawan ka, ka ɗauko sugar kaɗan, wasu ma kamar yadda na faɗa, kin san method ɗin kowa daban ne.
Eh, haka ne.
So wasu za ki ga suna sa in suna son sugar, wasu kuma ba su sa sugar. Ka ɗauko yeast ɗinka, ka kwaɓa shi ya zamanto in a very, ka dai kasance babu lumps. Ya Babu gudaji.
Babu gudaje. Gudaje kenan.
So in ka kwaɓa shi da ka fara sa flour, sugar, baking powder, yeast ɗinka, ka kwaɓa komai. In ka kwaɓa, sai ka ɗan ɗauko ruwanka ka zuba. In ka zuba ruwa ya kasance ya kwaɓu, babu wani gudaji, sai ka ɗauko frying pan ɗinka non stick, mostly shi ake amfani da shi.
Sosai.
Sai ka dinga You can use brush, irin brush da ake fenti, amma clean one, sabo zaka siyo kenan, ka shafa.
Shafawa.
In yayi, sai ka juya shi, sai ka aje shi gefe, sai ka zo ka haɗa fillings ɗinka. Akwai kamar spring rolls ana sa mishi cabbage, samosa kuma ba a sa mishi cabbage.
Sai nama.
Sai nama. Da naman ka da sweet corn da yar pepper and onion ɗinka.
Shikenan.
Ka dai soya komai, ya kasance komai ya ji curry ɗin nan.
Zaki gayyace ni gidanki in zo cin wannan.
Ya ji su curry ɗin su da Maggi da komai da ya kamata. Sannan in kika sa, sai ki zo ka yanka shi ta da shape da kake so. Wasu suna son shi da girma, wasu kuma son shi da girma, ƙanana suke so.
Suna son shi ƙanana.
So in ka yi shi, sai ka sa shi dai a cikin wannan samosa in samosa filling ɗin nan.
To, a gurguje, Malama Zainab, lokaci na hararen mu.
To, daga nan dai sai ka soya kuma is ready, sai a ci.
Shi Shi kenan, ai ko zan zo gidanki cin wannan samosa da spring rolls.
You are welcome.
To, masu kallon mu, muna fatan kuna tattare da mu tun daga farkon shiri har zuwa wannan lokacin, kuma kun ji daɗin shirin mu. A nan daidai wannan lokacin za mu nannaɗa tabarman shirinmu. Madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da kuma baƙuwar mu Malama Zainab Musa Makama, da kuma duka ma'aikatan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.